Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Kaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Little na da shekara 1 cif a duniya da 'yan kwanaki Allah ya bashi ikon fara takawa. Ranar zo ka ga murna wajen su Aliyu. Zinira na zaune a falo ita da mama suka dinga ihun su na murna. Mama na taya su da dariya. Zinira dai murmushi ta kau da kanta ta ci gaba da abin da take yi. Sai dai a kallo ɗaya za ka mata ka fahimci kawaici ne kawai take ma mahaifiyarta. Amma cikin ranta tana son ɗanta da jin daɗin duk ci gaban da zai zo masa a rayuwa. Duk da kuwa har yanzu tunanin akan ɗan aljanu ne suka sa mata shi a ciki ta haifa. Wata rana kuma za su zo su ɗauki abinsu. Mama Halima da ke tsakar gida tana girki ta leko tana tambayar lafiya su Sadi suke ihu haka. Cike da murna Abdul ya ce, "Mama, Little fa ya fara tafiya." Dariya ita ma maman ta yi tare da shigowa ɗakin sosai ta ɗauki Little tana juyi da shi. Dariya su Sadi suka sake sakawa, amma banda Little da kowa ya fahimci muskilancin yaron tun da ya fara wayo. San bai da yawan fara'a, akan daɗe ba ga yana dariya ba. Gara ma idan su Aliyu ke mishi wasa zaka ji har kyalkyalta dariya yake. Zinnira ma ta yi ita da ya raina wa wayo ko dariya baya yi mata. Duk sanda ta faɗa haka mama kan girgiza kai kawai da faɗin, "Allah ya kai mu ran da zaki yi hankali dai." Har shi Abdulmutallib ɗin me ya sani da zai zaɓi wanda zai ma dariya? Kawai da zuciya na son mai kyautata mata. Ke ko wasa ba kiya yi mishi. Idan mama ta faɗa haka Zinnira ba ta ƙara cewa komai. Dan dai kam da gaskiyar mama, idan kaga tana ma yaron wasa sai in ba idan mama a wajen. To kafin hakan ta faru kuwa akan jima, musamman da ya kasance yanzu ita ma ta fara makarantar boko da kuma Islamiyya. Sukul ɗinsu ɗaya da Sakina, duk da Sakina na shan zubar mata da mutunci a gaban ƙawayen karatunsu na cewar ai bazawara ce, ta taɓa aure har da ɗa. Da farko 'yan ajin su ƙaryata ta suka yi, dan a ganin su nawa Zinnira ɗin take da za a ce ta haihu. A yanzu fa suke shekara 15, suna farkon shiga ta 16. Tsabar son ƙara wulaƙanta Zinnira, ƙirƙiri take gayyatar su gidansu don a ga Little. Wasu ko sun je sun gan shi ba sa yarda. Amma yau da gobe sai da suka fara amincewa da Sakina ɗin har suna tsokanar Zinnira. A farko takan sha kuka, amma zuwa yanzu take neman watanni kusan 5 a makarantar sai hakan ya bar ɓata mata rai. Ta ma sake ɗamarar mai da hankali akan karatunta kamar yadda a kullum mama ke jaddada mata ta dage wannan karatun sai ya zame mata ado mai ƙawata tarihinta a wata rana. Ba fahimtar mamar take ba kai tsaye akan furucin, dan ita a shirmanta har yanzu mama bata sanya aka samu Little ba. Bayan sun gama hirarrakin su na tafiyar Little ɗin, mama ta fice, su kuma suka ci gaba da hidimarsa a ɗakin. Kasancewar Lahadi ce yau, Islamiyya kawai yaran za su je da yamma. Ganin Little ya bingire a ƙasa alamar bacci zai yi, ya sa Zinnira ajiye littafin da ke hannunta na assignment ta ɗauke shi ta goya shi. Dan mama bata shigo ba, dan mama ta shige ciki saboda kanta ciwo yake yi. Mama Halima kuma ita ce yau da girki, aiki take. Maman Sakina kawai ta samu zaune da Luba da ke wanki a bakin rijiya. Ba wani shiga sabgar ta suke a gidan ba, shi yasa ita ma ba ta matsa kanta na shige musu. Dan wasa wasa Zinnira ma akwai muskilanci da tsiwa idan ta so. Sai dai yanayin rayuwa da ta shiga a ciki ne ya saka ta komawa sanyi sanyi. Yanzu din ma maman kawai ta gaida ta ja kujera ta zauna a bakin rijiyar ita ma inda aka tara wanke-wanke. Cikin neman tsokana Luba ta dube ta ta dan taɓe baki, sai kuma a bazata ta bushe da dariya. Kallon ta Aliya ta yi, haka ma maman su. "Luba, lafiyar ki kuwa da wannan dariyar kamar wata mara hankali?" Cikin dariyar ta ce, "Mama, ba za ki gane ba wallahi. Wannan agola ce take bani dariya. Idan ta fita waje samarin unguwar nan su ta wani rawar kai a kanta. Su wai sun samu budurwa. Shashashu ba su san har da sun kume man da gare ta a gida ba. Jiya fa Faisal ɗin gidan Alhaji Zubair baki ga yanda ya nace min da tambaya akan wace ce ita ba. Ni ko na ce masa bazawara ce agolar gidanmu." Dariya suka bushe da ita su dukansu har da maman tasu.
Mama Halima da ke kicin ta fito a fusata tana kallon Luba mai magana. Ta ce, "Haba Luba, wani irin shirme ne haka da girmanki? Zinira fa ba sa ki bace, ƙanwarki ce, amma kike wannan sakarcin." Da kunkunin rashin tarbiyya Luban ta ce, "A umma, ni kan ba ƙanwata bace, dan ba mu haɗa komai ba banda agolancin da ta zo yi a gidanmu, cin arziki." To sannu mara kunya, yanda kike jin nan gidanku ne, ita ma haka gidansu ne. Da kike aibata ta wajen mutane cewar bazawara kuma agola, kina tunanin hakan zai hana wanda Allah ya sa ya zama mijinta zuwa har gida don neman aurenta? Ku bar wannan banzan halin da bai da kyau. Ku mata ne, gidan wani za ku je wata rana. A fusace maman Sakina ta tare zancen, "A'a maman Halima, kin ga me na wannan dogon alkabayin bayan gaskiya yarinyar nan ta faɗa? Daga ni har ke kowa ya san ai ta agola ce a gidan kuma bazawara. Luba ai taimakon ta take yi wajen faɗar gaskiya dan kar bayan Allah su zo a rufe su a ba su budurwa bayan ga tare da sun kume man a baya." Mama Halima za ta sake magana, maman Sadiq da Anes ta saka ta fitowa dole ta yi saurin faɗin, "Yayi dan Allah a bar maganan nan dan ba ta da amfani. Ke kuma Luba ki kwantar da hankalinki, ko baki faɗa musu ba dama idan suka zo din ai za a faɗa musu. Cin arziki kuma da ta zo yi gidanku na ɗan lokaci ne insha Allah." Daga haka ta juya ta koma ɗaki, idanuwanta na cikowa da ƙwallon tausayi ‘yar tata da babu ranar da za ta fito ta koma ga Allah. Saude da 'ya'yanta ba su yada habaici a kanta ba a cikin gidan. Sai dai suna musu shiru ne daga ita har Zinnira ɗin, saboda tana kwabarta akan kar ta kula su, komai mai wucewa ne. Sai dai nawa ya mata zafi har tana jin kamar ta sa Zinnira ta bar gidan ko ita ma ta huta da wannan gorin. Maganar maman Sadiq sai gashi ta bar baya da hazo, dan dama irin wannan damar maman Sakina ke jira ta dirje maman Sadiq din akan haushin zaman Zinnira da ɗanta a gidan. Aiko ta zauna ta fara zuba tijara har su Luba na ikirarin dukan Zinnira din. Shiru Zinnira ta yi bata kula su ba, tamkar ma bata san ane ba, tana wanke-wanke. Sai da cikin subutar baki Aliya ta zagi maman Sadiq din ne Zinnira ta miƙe ba tare da kowa ya lura ba. Sai saukar sautin mari kawai suka ji a fuskar Aliya a bazata. Tsit gidan yayi na wucin gadi, kowa na duban Zinnira da mamaki. Cikin fushi da bai san ta iya ba ta nuna Aliya da idon tana cikowa da ƙwalla. "Ki kama harshen ki a duk lokacin da zuciya ke ingiza ki wajen kuskuren subucewa. Zaki iya mani, ni baki ishe ni ba, amma idan kika ce ƙarancin tarbiyyar ki zai ci gaba da rufe idanuwanki wajen raina waɗannan, lalle zan maida ki hayyacinki." A yanda ta yi maganar babu tsoro ko alama a cikin idanuwanta ne ya matuƙar saka shakka a cikin zuciya Aliya. Don haka ta kasa komai sai kallonta take yi riƙe da kuncinta. A fusace Luba ta yi kan Zinnira wani wawuyar cakuma ta mata wanda ta yi sanadin subucewar zanin goyon da ke goye da Little. A take yaron ya baya ga baki ɗayansa, ita kuma Luba ta cakumi Zinnira. Suka yi gaba. Kusan a tare maman Sadiq da maman Halima suka iso wajen dab da Little zai faɗi. Ya tsage da wani gigitaccen kuka. Cikin amincin Allah ya faɗa cikin hannunsu suka tare shi. A can kuwa tsakanin Luba da Zinnira dan ba ne sosai ya hargitse. A tunanin Luba za ta iya dukan Zinnira ne don tana ganin ta fi ta girman jiki. Sai gashi Zinnira ɗin na ta murmusa hancinta a ƙasan simintin gidan. Ganin irin dukan da Zinnira ke ma Luba ya sa Aliya da maman Sakina rufe Zinnira da duka. Masu iya magana sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da wannan damar suka samu galaba akan Zinnira, duk da dai ta more sosai ita ma akan Luba. Ganin fa abin zai zama hauka, mama Halima ta sakar ma maman Sadiq Little da ke kuka saboda tsoratar da yayi. Ta nufe su tana ƙoƙarin janye maman Sakina da Aliya. Amma ta kasa, sai faman kai ma Zinnira duka suke suna dura mata zaki. Har ta kai maman Halima ɗin ma tana samun rabanta. Ana cikin wannan rikicin Allah ya kawo sallamar wata bakuwa mai tsananin gama da maman Sadiq. Ganin abin da ke faruwa, duk da bata san da wa ake yi ba, ta ajiye jakar ita ma ta shiga cikin masu rabo. Da ƙyar ta iya yakice Zinnira a tsakiyar su maman Sakina da ke zage-zage tamkar dangin maguzawan farko. "Inna lillahi, me ke faruwa ne haka ko kuwa? Yi yaya Hauwa'u, Mama Halima, me ya kai ki shiga wannan shirman?" Bakuwar ta faɗa tana duban maman Sadiq da ke jijjiga Little. Sai kuma ta maida kan maman Halima kafin ta dubi Zinnira da ta nufi ɗaki abinta, kamar ba da ita aka gama kicimillin faɗan ba. Cikin baƙin ciki maman Halima ta ce, "Sannu da zuwa Maryama. Dole ce ta kai ni ga hakan. Ta yaya za su taron ma yarinya haka bayan ta fi su gaskiya? Samso da ba ta son a zauna lafiya a gidan nan."
Ganin yadda su maman Sakina ke ƙara hayyakowa ya sa baƙuwa Maryamu cewa, "Kun ga na ga wata sabuwar fitinar ke neman tashi. Maman Luba, dan Allah ku yi haƙuri, haka ya isa, ya shige mu je. Mama Halima, dan Allah ke ma shiga ɗaki kawai." Shawarar Maryama maman Halima da maman da suka bi kowa shige aka bar suna ta haushi kamar karnuka. Sai da suka shiga ne Maryamu ta ga Zinnira da kyau. Cikin ɗaurewar kai ta ce, "Wai ni kan wa nake gani ana haka yaya?" Maryama, har wannan batun zauna ki huta, ki bar wannan batun. Sannu da zuwa, kin sha hanya. Ban san kina tafa ba ai. Tafiyar ba ta shiri ba ce ai yaya, kuma na ma nemi wayarki amma san ban samu ba, shi yasa kawai na yi kuro na ce bari na biyo ɗin dan kar ne rashin hankali. To fa Allah ya sa ba dai wani abun ba ne ya faru kuma. Mama ta faɗa tana miƙa Zinira da kanta ke duki a ƙasa alamar kuka take yi. Ta miƙa mata Little. "Ki tashi ki masa wanka a bashi abinci tunda ya shiru." Sai lokacin Zinira ta ɗago tana share hawayenta ta amshi Little ɗin kafin ta gaida Maryama. Amsa mata ce tana binta da kallo, hakan yasa Zinnira miƙewa ta shige ɗaki da Little a hannu. Ajiyar zuciya Maryama ta sauke bayan shigewar Zinnira ɗin. Duk maman Sadiq da ke ƙoƙarin kawo mata ruwa na kallon su. Sai da ta ajiye ruwan ne ta sake maimaita mata tambayar ɗazun. Maryamu ta ce, "Lafiya ƙalau, sai dai lafiyar mai rauni ce. In noce jikin nata babu daɗi don sun ce shekaran jiya da dare kamar ma ba za ta kwana a duniya ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na har jikin Inno ya kai tsanani haka, amma ba za a sanar min ba Maryama, har ke da kike a cikin Mina? Har ke da kike a cikin Mina kika ji? Ki yi haƙuri ya Hauwa, wallahi ba laifinsu ba ne. Baba ya ce tunda ciwon ta ya fara motsawa a cikin satin nan suke neman wayarki da ta yaya, amma ba sa samu. Ni kaina baban su Atiku su suka sanar da ni. Saboda sun ce ke baki san muhimmancin waya ba shi yasa. Iya haka ne, kun fi ni gaskiya dan layin nawa ne ya samu matsala. Yaya kuwa ban sanya aka yi suka kasa samun shi ba. Ko kuma matsalar network ce, ban dai sani ba. To jiki ne jikin tsufa sai a hankali. Wallahi kuwa an tsufa, dama na biyo ne idan babu matsala sai mu wuce Bauchin tare mu duba ta. To sai ma ina shirin towa da ne waya da Buba yake sanar min ai Hajiya Iya ta je garin ta ga halin da take ciki, ta ɗauko ta suna nan Kano wajenta. To fa ita Hajiya Iya ɗin dama suna nan Kano ɗin ne? Kai yaya, ya kike wannan magana? Hajiya Iya da iyalanta sun yi ƙarfi a garin nan, kina ganin za su iya barin ta kuwa? Kenan baki ma cika alƙawarin Inno da kika yi mata ba kenan na neman inda suke ko? Maryamu, ba za ki gane ba, ni wallahi kin gani nan harka da masu kuɗin nan ba son ta nake ba. Bana ƙaunar shiga inda aka fi ƙarfi na wulaƙanta ni. Kai yayi kenan har kin sa ni dariya. Ai ko kin gajiya Iya ba ta da wannan, mace ce mai son zumunci sosai. Dan ni kin ga mun taɓa haɗuwa da ita kusan sau biyu. Kuma duk ban ga wani abun kyama daga gare ta ba, sai ma jana da ta yi a jiki. Tana mun faɗa cewar baba ya raba mu da dangi, ba mu san kowa ba sai Inno. To kin san abin ne da wuya wallahi Maryama. Allah ya kaddara ba zan je din ba sai ta silar zuwa Inno din. Dan yanzu haka ma ni na ma manta yanda adireshin gidan yake. Wannan mai sauƙi ne ayya, sai a kira baban su Atiku ya kira Buba muji. Ni dai na kasa haƙuri, dan Allah wace ce wannan mai kama da mu haka? Ina ji a raina kamar jinin mu ce yarinyar nan. Murmushi maman Sadiq ta tana mata hararar wasa. Rashin hakurin ki yana nan dai Maryama. To yarki ce ta ɗanya kaddarar rayuwa ta kata nan. Da matuƙar mamaki Maryama ta ce, "Wai yaya kina nufin Zinira?" Kai kawai mama ta gyaɗa mata tana amsa sallamar maman Halima. Shigowa maman Halima ta saka wa Maryama yin shiru, maman Halima ta ajiye mata kula abinci tare da zama suka gaisa cikin mutunta juna da tambayar lafiyar iyali. Ta miƙe za ta fita, maman Sadiq ya sanar mata dalilin zuwan Maryama ɗin. Jajanta musu maman Halima ta cike da alhini tare da addu'ar samun lafiya ga Inno. Daga Inno ɗin kakarsu da ta haifi mahaifiyarsu. Bayan sun mata godiya ta fice. Maman Sadiq kuma ta ƙwala ma Zinnira kira. Ko da Zinnira ta fito sai Maryama da ke shara hawaye ta miƙa mata hannu tana faɗin, "Zo nan 'yata, dan Allah zo na ji ɗuminki." Babu musu Zinnira ta nufe ta duk da bata san wace ce ita ɗin ba. Sai dai kamanninta da mahaifiyarta ya tabbatar mata jininta ce. Haɗa ta da Little ɗin ta yi. Haɗa ta ta yi ita da Little ɗin da ya sha wanka duk da ta rungume su tana kuka mai ƙarfi. Maman Sadiq ta miƙe tana ‘yar dariyar ƙarfin hali da faɗin, "O halinki dai bai canja ba kenan.
Har sai 'yar taki ta gano ki ita ma. Ni kan bara ki ga na miƙe, ke ma idan kin gama kukan ki zo ki sallar la'asar, ki dan watsa ruwa, sai ki zauna ki ci abinci. Yaya, dole ne kuka ko don kunya da takaicin kanmu akan yarinyar nan. Zinnira, ki gafarce mu don Allah, mun san ba mu kyauta miki ba. Ba mu yi miki adalci ba a rayuwa, don Allah ki mana afuwa. Zinnira ba ta iya cewa komai ba sai murmushi kawai da take faman yi da ƙoƙarin danne nata kukan da ke neman kubcewa. Sai da maman Sadiq ta sake fitowa ta mata maganar ta zo ta yi wanka ne. Ta lallaɓe ta da ƙyar ta share hawayenta da sakin Zinnira. Dan ita ma zuwa yanzu hawaye take sharewa. Bayan Gwaggo Maryama ta yi wanka da sallah, suka yi zaman cin abinci zumunci da 'yar uwar ta, yayin da Little ke tare da su a falo yana ta wasan shi. Zinnira kam tuni ta shige ɗaki dan zazzaɓi ne yake neman rufe mata jiki. Gwaggo Maryama ƙanwa ce ga maman Sadiq, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Su kaɗai mahaifiyarsu ta haifa a duniya. Allah ya mata rasuwa, don haka akwai shaƙuwa mai ƙarfi da ƙaunar juna tsakaninta da 'yar uwar tata wadda ƙaddara aure ta kai ta can Mina. A yanzu haka ita ma ta zuba iyalai a can, alhamdulillahi. Kaf labarin Zinira da dalilin zuwanta nan wajensu da samuwar Little, maman Sadiq sai da ta zayyane wa 'yar uwar tata. Da kunshe kan kukan tausayin Zinnira cikin ranta tare da ɗaukan dukkan laifin ta ɗora a kansu. Su da suka wasarere da lamarin Zinnira ɗin bayan sun san rashin imani irin na Inna Asabe. Tunda har ta iya rabo maman Sadiq da mijinta, ita ma Zinnira ɗin ba barinta za ta yi ba. Murmushi mama ta yi cikin son kwantar ma da 'yar uwar ta hankali. Ta shiga nuna mata komai ƙaddara ne. Tunda Ubangiji ya hukunta sai Zinnira ta irin wannan rayuwar, babu wanda ya isa hanawa a cikin su. Sai dai su ci gaba da yi mata addu'a. Haka ne yaya Hauwa'u, sai dai wannan taban ba zai taɓa barin zuciyar Zinnira ba. To yanzu dai sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba. Mu ci abinci ko mu kinsa kafin yaya shigo gidan, mu ji yanda za a yi tafiyar mu je mu gano ta. Dan na san mutane ne masu son zumunci. Da wannan maganar ta maman Sadiq bakin Gwaggo Maryama ya shiru, suka ƙarasa cin abincin da sai da ta matsa mata da ƙyar tukunna ta ci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake.